Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi, yanzu yanzu ana shirin yi wa Sheikh Lawan Abubakar Triumph abin da aka yi wa Abdul Jabbar a Kano, ga kuma abin da ya faru a Shari'a Commission. Gaskiya ɗaya ce dai. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu. A yau muna ɗauke da abin da ya faru a jihar Kano a Shari'a Commission, inda aka samu wasu gungun mutane masu son tayar da hankalin al'umma, masu son nema Abdul Jabbar abokin mutuwa ta kowane irin hali. Suka tashi suka tafi Shari'a Commission suka kai ƙorafi akan ƙazafi da sharri da juya maganar da Sheikh Lawan Abubakar Triumph ya yi. Kuma a karon farko Shari'a Commission ya ɗauki zafi akan lamarin bisa irin ƙorafe-ƙorafen da aka shigar mata, wanda hakan ya sa suka gayyaci Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin. Bayan isar su Sheikh Lawan Abubakar Triumph a wajen, an so a fara yin maganganu, sai Malam Lawan Abubakar Triumph ya ce kafin a yi nisa a cikin bayanin, shin an saurari ainihin maganganun da ake magana a kansu? Aka ce ba a saurara ba. Sai aka ce to a kunna kowa ya ji. Ana kunna audio ɗin Sheikh Lawan Abubakar Triumph, kowa ya yi sanyi a wurin. Nan da nan kuma sai masu ƙorafe-ƙorafe suka koma kame-kame da neman a zauna lafiya. Da alama dai, ko dai su ma duk jita-jita suka bi, ko kuma sun san ba haka abin yake ba, amma kawai so suke dole sai an shafa Malam Lawan Abubakar Triumph baƙin fenti. Bayan an kunna audio ɗin, sai wani jigo a Shari'a Commission, Malam Ali Ɗan Baba, sau biyu yana tambaya, shin ko akwai mai magana a cikin waɗanda suka ɗauki zafi a hukumar? A karon farko, shiru kake ji. Ya kuma ƙara tambaya, ko akwai mai tambaya ko neman ƙarin bayani? Amma shiru kake ji. Kafin batun Shari'a Commission, muna da labarin an kira DSS an kai masu ƙorafin Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin, kuma su ma suna nan ana ci gaba da wasu ƙulle-ƙullen. Abin da ya kamata ku sani shine, na ɗaya, a koda yaushe gaskiya ɗaya ce take yin nasara. Na biyu, ƙarya, sharri, ƙage da ƙulle-ƙulle ba hanya ce da za ta ƙulle magauta ba. Na uku, da gaske muke yin addini kuma da wayewa, mun fi ƙarfin cin mutunci, ku ɗauki daidai dai. Na huɗu, ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam muke yi da gaske. Allah ya kiyaye, da a ce wani a cikinmu zai yi gangancin aikata laifi da maƙiya suke zargin mu da shi, da da mu za a fara yaƙarsa kafin kowa. Amma duk wanda za a yi wa shari'a a cikinmu, za ku kare shi da iyakar ƙarfin da Allah ya hore mana. To kun dai ji yadda ta kaya a Shari'a Commission ɗin, ga kuma kalaman da Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin ya yi, wanda hadisin yake magana akan Ummu Haram, inda har 'yan bid'an suke gani wannan ɓatanci ne wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda suke juya masa maganganunsa, ba kuma abin da ya ce ba kenan. Ga kuma bayanin nasa ku saurara da irin abin da ya furta a cikin hadisin.
A satin da ya wuce na yi magana akan hadisin Ummu Haram, matar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake zuwa gidanta ta yi masa abinci ya ci, ya kwanta akan cinyarta, ta rinka bincika gashinsa. To sai aka samu wani ɗan malami wanda shi bai gaji ubansa ba, domin babansa bai naɗa shi wani daga cikin halifancin gidansu ba, wanda wannan yana nuna shaidar mahaifinsa ma a kansa ta nuna ɗan gararan baggari ne. A gidansu akwai yayyansa da aka naɗa su tafsiri, a shafa da sauransu, amma shi ko duk da akwai wanda aka naɗa ma buga ganga, amma shi ko buga gangar ba a naɗa shi ba. Kun san a ƙasar Hausa a da ana ɗaukar duk ɗan malami malami. To sai akan yi rashin sa'a, wasu daga cikin 'ya'yan malamai sai su zamo rago da wutsiyar kare, ɗan malam kaki halin malam, su ta yawon banza, su ƙi karatu, suna jiran kuma iyayensu su mutu su zo su mulki mutane. To irin waɗannan zaka ga galibi su ne waɗanda ake rigimar halifanci da su, saboda dole sai sun zama 'ya'yan malamai, kuma su gashi ba su yi karatu ba.
In an yi wa yayyansu su ta faɗa da su, in an yi kaza su ta hayaniya, su ta hauragiya. To shi wannan ɗan malam kaki halin malam gaɓotari shine zan ba shi amsa irin wacce ake yi in an yi saɓanin ilimi. Ba hayaniya ake zagin mutane ba. In yaren zagi ne kowa ya iya shi, amma magana ta ilimi to da ilimi ake warware ta. Babansa ya karantar da Ashafa. A cikin Ashafa akwai hadisin yi wa annabi sihiri. Idan ya isa ya haifu ya kawo fassarar da babansa ya yi wa wannan, ai duk karatun ashafar babansa akwai su. Ya danna wa mutane a ji fassarar da ubansa ya yi ita ce irin wacce muke yi a yau ko ita ce wacce yake yi. Babansa ya karantar da Sahih Muslim. A cikin Sahih Muslim akwai hadisin Ummu Haram, matar da take shiga gidan annabi, yake shiga gidanta ya kwanta jikinta ta yi masa abinci. Babansa ya karantar da wannan hadisin. In ya isa ya haifu ya ɗauko fassarar da ubansa ya yi a sa a kaset a ji fassarar da muka yi ita babansa ya yi ko kuma wacce shi yake yi a yau. A nan ne za a gane waye yake kan daidai a misali na kusa-kusa, ba a je nesa ba. Wannan hadisi na Ummu Haram,
Abinda na ga wancan profesan kama kaman yake faɗa, wai hadisi komin ingancinsa in ya taɓa janibin annabi. To ya za a yi hadisi ya inganta ya taɓa janibin annabi banda shirmanka? Shi yasa ɗan uwansa a ɗariƙa wanda ya fi shi natsuwa, duk da shi ba a ce masa profesa, amma yana da ilimi, yana da fahimta, saboda in kana da ilimi, ilimi zai saita ka. Amma in shaidar zurce da kai, sai kai ta fakamniya, sai ka zama kamar soso akan ruwa, yau kana can, gobe kana can, kana ta tangal-tangal. Dan uwansa Allah yake yasa ya bashi amsa da kansa, yace mu gane muna cikin haɗari, kuma wannan abin ya fi faruwa a cikin mu sufaye. Ya faɗa, su yake nufi ba fani ba. Yace wannan abin ya fi faruwa a cikin mu, sai ka zo kana cewa wai duk hadisin da ya taɓa mutuncin annabi a yi wurgi da shi. Yace kuma wanda kake gayawa jahilin da ko sunansa bai iya rubutawa ba. Yanzu an ɗora yara akan keken ɓera da hauka, wai kawai hadisi in bai musu a hankalinsu ba su ba su yadda ba, kuma suna iya zagin kowane sahabi ne ya faɗi hadisin, saboda kawai su wai bai kama hankalinsu ba, bai kama hankalinsu ba. A samu malaman musulunci tun daga kan sahabbai har yau su faɗi magana, wani yaron da bai gama koyan tsarki ba ya zo ya ce ƙarya ne, duk wannan maganar ta taɓa janibin annabi. Wai shi yanzu shi ya san janibin annabi, duk wa'ancan ba su san janibin annabi ba, ba su san janibin annabi ba. Jiya wani bawan Allah cikin girmamawa, kun san muna tattaunawa akan hadisin Ummu Haram, hadisin Ummu Haram. To amma wani ɗan ɗariƙa cikin girmamawa da mutuntawa yayi mun magana ta ladabi, yayi mun magana ta mutuntaka, kuma yanzu har na bashi dama zai zo mu tattauna. Wallahi daga jiya zuwa yau na aje littattafai akan teburina na karatu sun fi mujalladi 10. Yanzu ma aka kawo mun buhu guda.